Yanzu misali mutum yana kwaikwayon Husari, da ya fara karatun wa kake fara tuna?
Husarin da
Husari. Saboda haka da kace misali ka juya shi wajen yabon manzon Allah, kana farawa sai a tuno waccan waƙar da aka yi wa in mutanen banza aka yi, sai ga wancan ake fara tunowa.
ita za ta zo Maka ce. Ya sa.
Ko mutum ya ƙi ko mutum ya so. Saboda kaga kenan bai kamata mutum ya haɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗannan mutanen da bai kamata ba.
Kenan dole dai irin wannan mutane su ringa
A sun dole mutum ya rinka kula a girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kakka zamanto ka ɗau wani abu na kaskantacce ka ce wai za
Musamman waƙin za ga karin da aka yi ta da za ga akwai fitsara a cikin wani lokaci a cikin waƙoƙin da sauransu.
Da kiɗan da komai.
Ka kuma idan ka zo ka ɗora akan yabo Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum yana hango wancan.
Mutum kuma yana hango wancan. Don ba ka iya fitar mar daga kwakwalwarsa wancan ba. Da kila ma in ka ɗan saba wancan kaɗan, in mutumin da ya san waƙar zai ce kai, amma anan dai ya ɗan saba ba kamar yadda wancan ya yi ba. Saboda haka wannan shine hatsarin da yake ciki.